Haske ya billo, ana da Hausa bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi.
Mun zo nan Maraɗi tare da wata tawaga da majalisa ta aiko mu zo mu jajanta ma jama'a dangane da abin da ya faru wancan lakwal ta IFN, cewa gobara da ta samu rasuwa yara 27 da jima wasu cikinsu yau 13 a likita. Kuma mu jajanta ma jama'a dangane da ƙasa da ta runduma da mutane can a Ɗan Isa, inda ake tonon arzikin zinariya. Na farko dai sai mu ce Allah ya ji ƙan wa'anda sun ka riga mu gidan gaskiya. Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya ba mu hankuri. Rishi na uwayensu ne, na jiha ne, na ƙasa gaba ɗaya. Nan abun da ya faru ana nan ana bincike. Hukuma ta sa bincike, kuma ga wanga lokaci ba a cewa ga mafarin gobara. An san dai ɓannar da ta yi, kuma hukumomi na nan jihar da na garin Maraɗi sun yi abun da ya kamata, suka kula da duk abun da ya kamata a yi tun jana'ida ma da gwamnati ya aiko tawaga, har addu'o'i, har ziyarar gidajen waɗanda sun ka rasa ɗiyansu. Sai mu ce alhamdulillahi, Allah ya saka masu alheri. Wannan mun zo likita mun gani waɗanda adda rai, kuma alhamdulillahi mun ga a labtani ana kulawa da su. Ana ma ce muna yana yiwuwa cikin 13 ɗin nan yau a samu a sallami takwas su ci gaba da magani amma gidansu daga gida. Sauran biyar sai an ɗan jima, suna da rauni mai muni. Allah ya tsayas za mu cewa. Wannan abu ya girgiza jama'a, al'ummar Maraɗi, domin ba a taɓa ganin irin wannan haɗari ba. Kuma muna fatan za a ɗauka matakai waɗanda za su sa za a kiyayewa da irin wannan haɗari gaba. Lalle gwamnati ya ɗauki babban mataki na cewa yara da ba su wuce shekara 6 ba, kenan na maternelle, ka a ƙara sa su cikin classe na haki. Kuma sai mu yi fatan Allah Ubangiji ya sa wannan ya zamanto magani ne na farko. Amma bayan shi za a hiddo matakai iri-iri, na san don saboda ko su wa'anga wa'anda ba su da shekara 6 ba su shiga ba na haki, sauran suna shiga na haki. Kenan akwai kingin rina cikin kaba. Mun je mun ga inda ake tonin zinariya yanzu. Lalle mun ga abun ba ƙarami ba ne. Dubaye da dubaye ne abun ma wani bi in kai wani waje har shi ba da tsoro. Amma kuma ba a kururuwa ko sace-sace ko haɗe-haɗe bige ko aikin asha dai iri-iri. Kowa hankalin shi ya maida shi wajen aiki. Aiki a samu, su samu abun da suka zo biɗa, wasu ma har su tai gida in sun samu. Kowa na ci, da masu sai da abinci, da masu kai ruwa, da motoci masu jida daga can ramu su kawo nan inda ake tasa, Da babu abun da babu mutane masu amfani da wannan wuri. Sai dai da ya zamanto kowa ya yarda da babu tsari. Sai gwamnati ya ɗau matakin da kun ka sani, ya ce a tuhe wannan wuri, a yi dogon lissahi. A yi dogon lissahi, a sake tsari kamar wadda aka tsara, wadda ake hiddo zinariya can yamma wajen Tillabéri da wadda aka hiddo ta nan wajen Agadez, tsarin har da sojawa ma akwai, komi akwai. To radda an mu ga namu tunani, radda an ka tabbata da an sa tsarin da zai kare wasu irin aikin asha, wa kuma tsarin da zai tabbata da al'umma Niger, al'ummar Maraɗi, al'ummar Ɗan Isa za su cikakken amfani da wannan tone zinariya da suka yi. Za a ba da hanya a ci gaba. Amma muddin da ba a samu irin hanyoyi da za su kare haɗari, za su kare aikin asha, za su kare duka abin da ba a so, to a ci gaba da lissahi, a ci gaba da nazari. Bana kun san ko shekara ce wadda in an diba fannin noma, abun ba a samu wadda aka so ba. Kenan wajibi ne a yi neman wadda za a samu al'umma he yawa, ta samu aike-aiken da za ta yi, ta samu cikin wannan aike-aiken su sai abincin da za su ci da iyalinsu. Kenan wannan ma cilashi ɗin za a amfani da shi cikin ƙoƙarin da za a yi na sake buɗe wannan wuri. Tubarkalla, mu mun san wadda suke can, wadda ni ga wa'annan matasa, radda aka sake su babu abun yi, babu komi, yana yiwa wani haɗari ne. Tunda yaro in ya yi kwana 5, kwana 7, kwana 10 ba sisi, ba dala, ko ya tafi biɗa ƙasashen waje, ko ya tsaya nan, biɗar da za shi mugunya ce. Kenan wannan ma za a amfani da wannan yanayin, wannan situation ɗin cikin decision da za a tanadi, decision da za a shirin ɗauka gaba dangane da wannan tonon zinariya. Mun gani an gwada mana akwai ta. Kenan amma kuma mun lura da kowane irin mutane da ko'ina suna zuwa, ba da Nijar ɗaya ba. Shi ma wannan shi na cikin tsarin da za a sawa. Mun lura da ba a ma san yawan mutanen da annan ba, babu recensement. Kenan ko commune ba ta amfani wadda ya kamata da abin da ake hiddowa. Duk wannan za a kulawa da shi, a ga wadda za a tsarawa. Mu haka za mu shawarta ma gwamnati in mun koma mun yi namu, mun kai sakamakon wannan ziyarar da majalisa ta ce mu zo mu yi a nan Maraɗi. A taƙaice ga dai abubuwan da ni so in bayyana ma jama'a. Mun gode da tarban da muka samu. Allah ya saka ma mutanen Maraɗi da alheri, kuma ana ƙoƙari a danne abin da ya faru. Lalle gari da jiha sun girgiza. Mais haka Allah ya so, kuma babu magani. Shi adda abunsa shi ke in yayi kira kuma sai a karɓa da hannu biyu. Na gode.
Ya Bello,